Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Abdulmumin Shehu Sani, haifaffen garin Katsina ne, mazaunin Katsina a cikin jihar Katsina. Na yi takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar NCP, National Conscience Party, a shekara ta 2015 da shekara ta 2019. A tsawon lokaci nukan yi tsokaci da maganganu bisa abubuwan da ake almundahana da rashin mulki bisa a adalci da tabbatar da doka da oda a cikin ƙasar nan, jihar nan, wanda wasu suna kallon abun ta wani siga daban. So kamar yadda na ma jama'a alkawarin bayyana al'amuran yadda suke tafiya da yadda ake yi ma talaka zagon ƙasa a cikin yadda ake tafiyar da mulki cikin jihar nan, yau zan ɗauko magana da ta shafi ƙananan hukumomi, yadda ya kamata su kasance da yadda ake almundahana da dukiyar ƙananan hukumomi. Na gabatar da kaina a cikin wannan shiri kuma na yi magana kan za mu fara daga magana da ta shafi ƙananan hukumomi a yau. Daga cikin kasafi na ƙananan hukumomi, kamar yadda gwamnati ke da'awar cewa ba ta kashe kuɗin tsaro ko kuma abin da ta kashe bai kai yadda ake tunani ba, akwai call circular wadda kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautun gargajiya ya sanya ma hannu, wanda ya saba ma dokokin da suka yi dokar ta ƙananan hukumomi, musamman wadda jihar Katsina ta sa ma hannu a shekara ta 2000 da wadda har gobe ita ce ake amfani da ita. Kowace ƙaramar hukuma ana hidda mata miliyan 50. Muna da ƙananan hukumomi 34, wanda ya kama jimlar kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 700 duk shekara ana hidda kuɗin nan. Sannan kuɗaɗen ƙananan hukumomi ba za ka iya cewa ka taɓa su ba tare da shugabanci na ƙananan hukumomi ba, wanda kasancewa wannan gwamnatin tun da aka kafa ta ba a taɓa samun shugabanci ba, sai dai gwamnati ta yi amfani da son zuciyarta ta sa wakilci na wucin gadi, ma'ana sole administrators, wanda ya saba ma dokar ƙasa, ya saba ma dokokin jiha. Wannan wani abu ne wanda gwamnati ta tsaya ta wannan ɓangaren domin ta yi almundahana da sama da faɗi da dukiyar al'umma. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka kai koke a hukumar yaƙi da rashawa da cin hanci ta ƙasa, ma'ana EFCC. Sannan daga cikin kuɗin ƙananan hukumomin akwai abin da ake ce ma ecological fund. Kuɗin ecological da aka yi sama da faɗi da su sun kama naira biliyan 4 da miliyan 440. Sai kuɗin pension, wanda pension ana hiddawa daga cikin personal cost na local government, wanda idan karamar hukuma ta yi kasafi da ƙalla biliyan 2, wanda ya wuce haka karamar hukuma da ta yi mafi ƙarancin kasafin kuɗi. Amma in muka ɗauka da biliyan 2, to a cikin personal cost ɗin karamar hukuma za a hidda 15%, kashi 15 daga cikin kashi 100, wanda za a hidda ma kowace karamar hukuma naira miliyan 135, wanda shi ke zuwa ga pension, wanda baya hakan ba ta zuwa. Kuma wannan ina maku magana ne a bisa abin da manuniya ko kasafi ta nuna. A yanayin yadda lissafi ya tashi a shekara 5 ɗin nan da gwamnatin Masari ta yi, an yi asarar kuɗi ko an yi sama da kwaɗi da kuɗi sama da biliyan 9 da miliyan 180. Ga na fara school, ga bail out da suka ranto naira biliyan 10 da sunan biyan pensioners a cikin jihar Katsina, wanda duka ta'anniti ne da kwashe kuɗin talakawa. Sannan leave grant, tun da wannan gwamnatin ta hau ba a taɓa biyan leave grant ba, wanda abin da aka yi asara ko aka kwashe na leave grant ɗin ma'aikatan ƙananan hukumomi biliyan 12 da miliyan 240. Sai revenue da ake generating, ake tattara ƙananan hukumomi tun daga kasuwanni, shaguna da sauransu, Wanda gwamnatin nan ta nuna ba ta samun komi a ƙananan hukumomi, an yi asara ko an rasa biliyan 11 da miliyan 900 wanda ba mu sanya aka yi da su ba. Kuma a iya bincike mu, mun bincika ha Inland Revenue sun tabbatar mamu da cewa babu capital projects a cikin ƙananan hukumomin jihar Katsina, ba a ba su tax da ake biya ba, ballantana mu san ina gwamnati ta yi da shi. Sannan staff tax, ƙananan hukumomin nan 34 ana hidda ma ma'aikata haraji wanda har gobe ba a bar hiddawa ba. Duk kowa ya san wannan, inda gwamnatin jihar Katsina ta hidda biliyan 2 da miliyan 448 daga cikin haƙƙin ma'aikatan ƙananan hukumomi. Sannan akwai administrative charges waɗanda ake fiddawa daga Ministry wa Local Government and Chieftaincy Affairs, wanda shi ma ƙirƙira ce ta hanyar yadda za a murƙushe talaka. A daga cikin kuɗin ƙananan hukumomi da muke kira da jama'a su hankalta, akwai kuɗin Hajji operation da ake hiddawa miliyan 15 biyar daga kowace ƙaramar hukuma, wanda sanin kowa ne abin da ya shafi aikin hajji aiki ne na tarayya ba na jiha ba. Wannan kuɗi a shekara 4 da ta gabata an hidda biliyan 2 da miliyan 40. Sannan akwai additional bail out na farko da na biyu da aka anso, wanda a Paris Club kuma yana ci. Na yi kuskuren magana, Paris Club A and B da aka anso da bail out. A taƙaice, a gurguje, ina so jama'ar Katsina sani a ɓangaren ƙananan hukumomi kawai wannan gwamnatin ta ɓadda kuɗi sama da biliyan 80. Kuma cikin kuɗin nan da nake magana akwai abin da ake ce ma sallah celebration. Lokacin bikin sallah kowace ƙaramar hukuma ana tura ma shugabanta naira miliyan 10, ya hidda miliyan 7 ya maida ma gwamnati, ya ɗauki miliyan 3 don hidimar shi kawai. Duka wasu hanyoyi ne wanda muke so bayar jama'a su bayyana su fahimta da cewa muna ƙoƙarin mu wayar ma da jama'a da cewa shi shugabanci ba ana ɗora shugaba ba ne ba don ya dinga zaluntar jama'a. A'a, dukiyar nan ta jama'a ana yin tahiyar da ita ne da yardar talaka ko kuma wanda ake shugabanta. Ba mu da wakilci, musamman waɗanda ke yin doka a cikin jihar Katsina. Suna daga cikin waɗanda suke tauye ma al'ummar jihar Katsina haƙƙi. Musamman akwai motoci na ƙananan hukumomi wanda ni Abdulmumini Shehu Sani na kai koke a hukumar yaƙi da rashawa da cin hanci, a inda muka bi Legas, Enugu har zuwa yankin Port Harcourt, wasu cikin Nijar, muka koro motoci wanda aka ba da haya. A ƙarshe da bincike ya bincike aka tabbatar da gaskiya, aka zo aka yi ƙoƙarin danne wannan koke namu a hukumar yaƙi da rashawa da ke Kano, inda suka ba da cin hanci da wasu jami'an hukumai. A nan gaba zan hidi sunayen ko suwaye hukumar, a nan gaba zan hidi ko sunayen ko suwaye da irin abin da aka ba su kamar yadda muka tabbatar. Sannan su waɗannan wakilai namu masu yin doka na jiha sukan danna magana da cewa za su zo su san yadda za a yi su an so wannan motoci. To zan tsaya nan, amma a tare mu shiri na gaba domin warware waɗannan al'amuran har ya zuwa yarda ake lalata tattalin arzikin jihar Katsina. Dangane da waɗannan maganganu da na yi, ina kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da cewa kada ya manta ɗan Katsina ne shi, rayuwar shi da dama ta Katsina ya kai inda baya tunani, wanda muke alfahari da ya kai ga shi ne jama'ar da suke kallon mai gaskiya, amma ya manta da mahaifatai a ƙananan hukumomi. Abubuwan da ake yi kare baya ci, to hankalin shi ya dawo cikin birnin jihar Katsina. Ya kira ga hukumar yaƙi da rashawa da cin hanci da waɗannan dab-dab na ƙananan hukumomi 34 wanda ake amfani da su, sai dai a kira su su sa takardar hidda kuɗi kuɗi.
Su koma su kansu ba san yadda ake da kuɗin nan ba, da a gaggauta bincike don tabbatar da ake yi da haƙoƙin talaka a cikin jihar Katsina.